والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na littafin Alburda na Muhammad bin Sa'id al-Busairi. A yau insha Allah za mu yi darasi na huɗu, kuma za mu tashi inda yake cewa: wa kulluhum min rasulillahi multamisun zarfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqrati al-ilmi aw min shaklati al-hikami. A jiya ko darasin da ya gabata mun fassara wani baiti a can sama da yake cewa: faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Wato yana bayani akan abin da ya shafi halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ta'ala ya kyautata ta, wanda a can gaba ma dai sake bayani, da kuma ɗabi'unsa, wanda shi ma zai sake bayani a can gaba. Mun yi bayani akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗabi'unsa wanda ya kamata a kula da su, wanda kuma abin yabo ne, shine akwai rashin tsoro, wato shine shaja'a. Galibi masu rubutu akan abin da ya shafi makarimul akhlaq, wato kyawawan ɗabi'u, ba su cika kawo wannan ba, kuma ɗabi'a ce kyakkyawa muhimmiya, mutum ya zama jarumi, ya zama mara tsoro a rayuwarsa. Wannan ko baya nufin mutum ya jefa kansa a cikin halaka, ya zama dai babu tsoro a zuciyanka. Manzo Allah sallama bai da tsoro, kuma ya nemi Ubangiji ta'ala ya tsare shi daga tsoro. Daga cikin addu'o'insa akwai: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajz wal kasal wal bukhli wal jubni wa ghalabat abun wa bala'i daini wa ghalabati rijal. Ya nemi tsari daga bakin ciki da ɓacin rai da gajiyawa da kasala da rowa da kuma tsoro. To tsoro yakan hana komai na kai tafi daidai idan ya yi yawa. Dan adam bai zai rabu da tsoro na al'ada ɗan kaɗan ba, amma idan ya yi yawa kuma to sai zama aibi, sai zama aibi. Manzala sallama jarumi ne. Wataran a garin Madina an ji wani ƙara, wato wani abu ya ƙara, hankali ya tashi. To kafin su marasa tsoron jarumin su fita, manzala sa suna tunin ya ɗauki dokin Abu Talha wanda ko sirdi bai da shi, ya fita bayan garin Madina ya je duba menene. Kowa idan ya taho sai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yana ce musu babu wani damuwa, wani kori abin nan kogi ne ya ƙara, ba matsala ba ne, kowa ya koma. Sannan wataran sun je yaƙi, suna dawowa suka zauna a gindin, suka ɗan huta a bishiya. Manzo Allah ya sauka a wata bishiya, a gindin wata bishiya mai inuwa, ya kwanta yana bacci. Sauran sabansa kowa je ya samu inuwa. To sai wani mutumin ƙauye wanda ba musulmi ba sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi yana bacci, sai ya ɗauki takobin manzon Allah sallallahu, wato ya rataye takobinsa. Duk da wata riwaya ta nuna takobin shi wannan mutumin ne. Manzon Allah ya rataye takobinsa, sai ya ɗauki takobin, sai ya zare takobin. Sai manzon Allah sai ya tashi, sai ya ga mutum a kansa da takobi. To sai yake ce masa: "Man yamna'uka minni?" In ji shi Balarabe, "Wa zai hana in kashe ka yau?" Sai manzon Allah ya ce: "Allah, Allah ne." Sake cewa: "Zai hana in kashe ka?" Ya ce: "Allah." "Wa zai hana in kashe ka?" Ya ce: "Allah." Shikenan sai hannu sai kama rawa, sai takobin ya faɗi. To kaga wannan tsananin tawakkali ne da Allah da kuma rashin tsoro. Inda kai ne zaka tsaya kana ba shi haƙuri ne, ka yi haƙuri don Allah, ka taimake ni, ka cece ni, tunda ya ce wa zai hana in kashe ka, ko ka kama ihu. Kawai sai ya ce Allah ne, wato Allah ne mai kare ni. Wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Don dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Shikenan nan sai kama rawa, sai takobin ya faɗi. Da ya faɗi, sai manzala sama sai ya riƙe takobin, zararren takobi. Shikenan sai ya ɗaga ya ce: "To kai kuma wa zai hana na kashe ka?" Sai ce masa: "Kun khaira akizin," ko "Kun ka khairi akizin." Ya Rasulullahi, ka zama mafi alkhairin mai kamu, wato shine ka yafe mini. Sai ta neman alfarman manzala sa ya yafe masa. Shi bai ce Allah ba ne, saboda bai yi imani da Allah ba, ba da tawakkali ga Allah.
Sai manzo Allah sama sai ya ce to je ka, na yafe maka ne. To shine ya zama sababin musuluntansa, ya shiga addinin musulunci. Sannan kuma bayan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya shiga musulunci. Sai kuma ya je wajen mutanen sai yana ce musu jitukum min indi khairin nasi, na zo muku wajen daga wurin wanda ya fi kowa alkhairi a cikin mutane, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin sahabbai suna ɓuya a bayansa a wurin yaƙi, idan wahala ta kai wahala sai su dinga ɓuya a bayansa. Ko an tarwatse an gudu a wurin yaƙi, manzon sama shi baya gudu. Shi yasa yaƙin Uhudu aka yi ta ji masa ciwo, aka fasa masa kai, aka karya masa haƙori, amma yana cewa halumma ilayya ana rasulullah, ana rasulullah, ku ni manzo Allah ne, ku zo wurina, ku zo nan, ku zo nan. Shi kan bai zai gudu ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan ɗabi'un manzala sama ya siffantu da su, wanda ɗabi'unsa masu girma ne, kamar da Ubangiji ta ke cewa innaka la ala khuluqin azim, ya rasulullah kana bisa ɗabi'a wanda take ainihin mai girma, ga kyakkyawar halitta ga kuma ɗabi'a wanda take wato ainihin mai girma. Manzala sama yana addu'a yana cewa Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi, ya Allah kamar yadda ka kyautata halitta na, ka kyautata min ɗabi'ata. Irin addu'ar da manzala sama yake yi. To daga cikin ɗabi'un sai misalai guda biyu, ya ce walam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami, musu ma kusanci manzala sama ba fi ilmin a wajen ilimi, wala ƙarami ko a wajen kyauta. Mun yi bayanin ɗabi'ar kyauta satin da ya gabata. To ilimi yana daga cikin manya-manyan ɗabi'u. Makarimul akhlaq su ne kyawawan ɗabi'u, wanda ba abin da ke shigar da mutum aljanna da wuri irin kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'a ta fi yawan ibada shigar da mutum aljanna. Haka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yafi komai shigar da mutum aljanna? Yace taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a. Kuma shi yake nuna cewa mutum mai cikakken imani ne, kamar yadda ya zo a hadisi, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, wanda fi kowa cikan imani shine wanda fi su wato ainihin ɗabi'a. To daga cikin ɗabi'u babu kamar guda uku, babu kamar guda uku, shine ilimi, haƙuri, kyauta. Ka zama mai ilimi mai wayewa a addininka, wannan kyakkyawan ɗabi'a ne. Kar ka bauta Allah ta'ala bisa jahilci, kar ka yadda ka jahilci addininka. Sannan na biyu, ka zama mai haƙuri a bisa ɗa'a wa Allah ta'ala, haƙuri a bisa barin sabon Allah, a haƙuri a bisa cutar da kai da ‘yan uwanka suke yi. Na uku kuma ka zama mai kyauta, mai alheri. In ka siffantu da ɗabi'u guda ukun nan, to su kaɗai sun isa su haskaka ka, su sa maka kurjini da daraja a cikin mutane. Gashi ka san addininka, kana da wayewa a addininka, baka zama ƙungurmin jahili ba. Sannan kana da haƙuri wajen ibada da barin sabon Allah da mu'amalanka da jama'a. Sannan kuma kai mai bayarwa ne, mai kyauta ne. To kowa sai zama yana son ka, za ka iya mu'amala da kowa. Sai ka haɗa kuma da sauran wato ainihin ɗabi'u. Yanzu an ce haƙuri daga barin sabon Allah, kaga ba ka zama maha'inci ba kenan, ba za ka zama maƙaryaci ba, don duk sabon Allah ne. Haƙuri a bisa da'a, za ka zama mai amana, za ka zama mai gaskiya, za ka zama mai kamewa daga barin sabon Allah kowane iri wanda zai zubar maka da mutunci. To dai kawo sai ka misali na ilimi, ya ce walam yudanuhu, annabawan Allah ko kusa da manzala sama ba su zo ba fi ilmin, a cikin ilimi. Wato ilimin manzala sama ya zarta na me, na sauran wato annabawa gaba ɗaya. To ai saboda su annabawa suna ɗaukan ilimin su daga wurin Allah ta'ala, wahayi ne Allah ta'ala yake musu daga lauhil mahfuz. To sai zama manzala sama ko shine mafificin annabawa, sai zama mala'ika Jibrilu ya fi zuwa wurin manzala sama fiye da sauran mai annabawa. Ai mun sani littattafin da aka saukar kafin Alkur'ani ba ɗungurungu aka saukar da su ba. To sau nawa mala'ika Jibrilu yake zuwa wurin su? Kaga zai zama ba yawa sosai, amma shi kuma da kaɗan kaɗan aka dinga kawo masa ilimi, yau ya zo gobe ya koma, har ya zama na kowane shekara a Ramadana suna zuwa su yi, mala'ika Jibrilu yana zuwa su yi mudarasan Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da karanta Alqur'ani a fahimce shi. A shekarar da zai rasu sau biyu ya zo masa, kaga ba za su kai shi ilimi ba. To shine yake siffanta ilimi, ya ce wa kulluhum min rasulillahi multamisun, wa kulluhum, kowanne daga cikin annabawan Allah, multamisun, Mai nema ne min Rasulillahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gharfan, kamfata, min al-bahri, daga kogi na ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw rashfan, ko kuma tsotso, min ad-diyami, daga mamakon ruwa, shine ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, wanda ko walƙiya ba za ka ji ba bare tsawa, ruwa kawai yake zuba. To a nan da ya ce wa kulluhum min rasulullah multamisun, wa kulluhum multamisun, ba a ce multamisuna ba ko? Saboda kullu lafazi lafazi ne mufrad. In ka ga dama ka yi itibarin lafazin, sai ka kawo khabar din ya zama mufradi, shine wa kulluhum multamisun kenan. In ka ga dama ka yi itibarin ma'anan, ma'anansa jam'i ne dukkanin su, sai ka ce wa kulluhum multamisuna. Amma malamin balaga suka ce itibarul lafzi aula min itibaril ma'ana. A kula da lafazin, a kawo mufradin kabar din, a kawo kabar din mufrad, shi yafi akan a lura da ma'anan, a kawo kabar din ya zama jami. Shi yasa nan ba ce multamisuna ba, kowannen su multamisun mai nema ne. Abin da ake cewa iltimasi shine nema ba tare da me ba, nuna isa ba, nema ba tare da nuna isa ba. In kana nema abu wajen abokinka, iltimasi kake. In ka ce maka abu, iltimasi ne. Amma in na ƙasa da kai ne, umarni za ka bashi, i kaza, to kaga wannan ba iltimasi ba, ya zama ba da umarni, na sama ne yake bawa na ƙasa. Idan na ƙasa ya nemi abu a wurin na sama kuma, idan wajen Ubangiji ta'ala ya nema, sai a ce addu'a ne. Kaga wannan akwai kaskantar da kai a ciki. Ko ka ce Allahumma la tu'akhizni, ba kana hana Allah kar ya kama ka ba ne. Allahumma ghafirli, ba umarni kake bawa Allah ya gafarta maka ba, a kana nema ne tare da kaskanci, kana nema alfurma Allah ya gafarta maka zunubanka. In kuma wani mutum ne a sama da kai, to su'al, roƙo kake yi, su'al kake yi, kana roƙo ne, wane imin kaza, wane i kaza, bar kaza, to su'al, kana roƙo ne, wato ba tare da nuna izza ko nuna cewa shi sa'an ka ba ne. To dukkaninsu suna neman kamfata ne daga kogi, wato kogin ilimi na manzo Allah sallallahu, ko kuma mama, ko kuma tsotso, shine rashfan masfan kenan, tsotso min ad-diyami, daga mamakon ruwa, jam'u dima. To ana siffanta ilimi da kogi saboda kogi ruwansa baya karewa. To shi ma haka ilimi bai da iyaka, ba a gama shi. Suka ce wa sinatuna hadhi min al-mahdi ila al-lahd, tun daga tsumman goyo in ka fara ɗaukan karatu karatu har ka mutu baka isa ka kure ba, ba za ka iya kure karatu. To amma idan mutum ya bunƙasa ilimi, sai a ce masa bahar, sai a ce baharun ne, kamar yasu Abdullahi bin Abbas. To magana sama kogi ne, kogi ne. Wa kai shi ilimi? Shine malamin malamai, shine malamin malamai. To haka nan kuma idan mutum mai kyauta ne, shi ma ana ce masa bahar, kogi, sai a ce kogi ne. Shi kuma wajahin ne, abin da yasa aka ce masa kogi, saboda kogi idan ka zo ɗiban ruwansa ba zai hana ka ba. Kuma kogi na kowa da kowa ne, kowa zai ɗiba, kuma ba haka ga ruwan yana raguwa ba. To mai kyauta sai a ce kogi ne, abin nan mai mutu kaman kogi yake, wato yana kyauta kamar kogi, sai a ce masa baharun kawai. Walam ara qabli man mashal bahru nahwahu wala rajulan qamat tu'aniquhu al-usud. Kana ce ra'aytu al-bahra yamshi, na ga kogi yana tafiya. To ka san mutum mai kyauta ake nufi kenan, domin kogi baya tafiya, ka samu karina. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ilimin sa kamar me? Kaman kogi ne. Shi kogi ne wajen kyauta. Nabiyul huda bahrun nada sarimul ida mubiduhum bi sayfi al-abaw huda id abaw huda, kamar yadda Alfazazi ya ce. Saboda haka bahrun nada ne, shi kogi ne na kyauta, sannan kuma kogi ne na ilimi, kamar yadda ya faɗa a nan, garfa min al-bahri. To a cikin Hamziya Busiri ya ce laka zatul ulumi min alimil ghaibi wa min hali Adam al asma'u. Ya ce ma ɗungurungun zatin ilimin an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Annabi Adamu shi kuma aka ba shi mai sunaye, wa allama Adam al asma'a kullaha, shi sunayen abubuwa ya sani. To shi kuma manzon Allah ya ce an ba shi ɗungurungun ilimin gaba ɗaya. Sai ce in an ce diyam kuma mamakon ruwa, kaga don ka tsotsi ruwan da yake tafowa, wato yake zuba kamar da bakin ƙwarya, sai ka ɗan sa harshen ka kaɗan tsotsi wani abu, ai ba abun da ya rage wannan ruwan. To haka ne an kwatanta ilimin su da ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqtati ilmi aw min shaklati al-hikami. Wa waqifuna ladayhi, su annaba masu tsayuwa ne A wurin manzo Allah sallallahu alaihi inda haddihim, a wajen iyakansu na ilimi, wato ilimin su bai kai na manzon Allah sallallahu alaihi, amma inda suke tsayuwan min nuqdatil ilmi, wato wajen digon ilimi ne. Wato ilimin manzo Allah sallallahu alaihi za ku tanta shi da nasu, bai wuce ɗigo ba, nasu bai wuce ɗigo ba. Aw min shaklatil hikami, ko suna tsayuwa ne wajen wasali na hikima. Abin da ake cewa hikima shine ilimi. Alhikami jam'u hikima ne, wato hikimomi. To hikima kuma ilimi ma'anansa, don Ubangiji ta ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah yana ba ilimi wanda ya ga dama, duk wanda Allah ya bashi ilimi ya bashi alheri mai yawa. To saboda haka su kaman wasali ne na me, na ilmukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shine shugaban annabawa, ya kamata a ce ya fi su wato ainihin ilimi. Babban dalilin da yake nuna cewa manzon Allah ya fi sauran annabawa ilimi shine Alqur'ani. Ba wanda ya samu littafi daga cikin annabawan da suka gabata irin Alqur'ani. Alqur'ani shi littafin da ya fi kowanne girma, ya fi daraja, ya fi ɗaukan ilimi akan kowane littafi da aka saukar daga sama. Shine Alqur'ani mai girma, wanda kowane irin ilimi yana da me, yana cikinsa. Wani ce kitabullahi afdalu kulli ilmin bihi ajla wa ujla kullu zulmin wala abgi bihi badalan batatan walakin astazidu bihi ulumi. Littafin Allah shine mafificin kowane irin ilimi, kowane irin ilimi. Shi zai yaye maka duhu na jahilci da duhu na bata. Yace ba zan nemi wani ilimin ba sai ta hanyar Alqur'ani. Saboda haka wani ya ce jami'ul ilmi fil Qur'ani lakin taqasara anhu afhamur rijali. Duk ilimi yana cikin Alqur'ani, sai dai fahimtar mutane ne take gazawa, ba sa gane wani abu. To sunnar manzala sama ta yi sharhin abubuwan da ba su fito a fili ba. Don ka duba hadisan manzala sama za ka ga akwai ilimi a ciki. Yanzu za a ɗauko maka maganganu na sauran annabawa, sai aka kawo maka hadisan manzala sama, za ka ga na manzon Allah ya fi fasaha da balaga, ya fi ɗaukan ilimi. Manzala an ba shi jawami'ul kalim, jawami'ul kalim, wato matattaran kalmomi, ya faɗi kalma ɗaya ko lafuza ‘yan kaɗan amma sun taro ma'ana da yawa. Abdullahi bin Sufyan as-Saqafi ya ce ya Rasulullahi qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Ka gaya min wata magana da ta tattaro min addini na, ba zan tambaye kowa ba in ba kai ba. Sai ce masa qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah sannan kuma ka daidaita. To kaga imani da Allah, aqida, istaqim, ka daidaita, ya haɗe dukkan addini, ma'ana ka lizimci da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma ne suka ce da za a yi sharhin wannan hadisin za a yi mujalladai, wato littattafai wanda suke masu yawa. Saboda haka manzo Allah sallama an ba shi Alqur'ani wanda yake cike da ilimi, sannan kuma an ba shi jawami'ul kalim, wato kalmomi lafuza yan kaɗan amma ma'anonin za ka ga masu yawa ne. Shi yasa idan ka saba karanta Alqur'ani, in an kawo wani abu wanda ba Alqur'ani ba ne, in dai ka san Larabci ko ba ka haddace Alqur'ani ba, to za ka ce kai, wannan ba Qur'ani ba ne, bai kama da Alqur'ani ba. Haka in ka saba karanta hadisan manzo Allah sama, aka kawo maka wata magana aka ce ta manzala ne, sai ka ce kai, manzala fasahansa da balagansa ta fi ƙarfin irin waɗannan lafuza. Kuma sun an bincika sai a samu ba haka ba ne. To sai ce fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi ghayru munqasimi. Fa huwa allazi tamma ma'anahu, shi manzala ta sama shine wanda siffofinsa suka cika, wato siffofinsa na ma'ana shine siffofinsa na baɗini, wa suratuhu, da kuma surarsa, wato su ne siffofinsa na zahiri. Wato shi manzala sama ɗabi'unsa na zahiri da na baɗini duk cikakku ne, siffofinsa na zahiri da na baɗini duk abun yabo ne. Shi ba irin sauran 'yan adam ba ne wanda akwai abun kushewa ko a zahirin ko a baɗinin duka. To manzala ta sama kamar yadda zahirinsa yake da kyau, to haka baɗininsa ma yake da kyau, sallallahu alaihi wasallam. Sai ce sun masdafahu habiban bari'un nasami, sun masdafahu bari'un nasami, sannan mahalicin rayuka istafahu, sai zaɓe shi habiban a matsayin masoyinsa, ko kuma mu ce abun sonsa. Wato Ubangiji ta ya zaɓe shi abun so, kamar yadda ya tabbata a hadisin Muslim. Manzala sama ya ce fa inna Allaha ta'ala qad ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Allah ta'ala ya riƙe ni abun so, ni ba daɗinsa ne, ɗan gatansa ne, Kamar yadda ya riki Annabi Ibrahim ya zama abin sonsa. To saboda haka Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi kamar yadda ya zaɓi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, kuma ya fifita shi akan Annabi Ibrahim. Shi yasa aka tara masa annabawan a Baitul Maqdis, zai jagorance su sallah, ya zama limamin su don a nuna fifikonsa akan sauran annabawan gaba ɗaya. Idan an ce ma'anahu, fa wallazi tamma ma'anahu, ash-shay'ul ma'nawi shine abin da ba za ka iya gani ba, ba za ka taɓa ba. Shi shay'ul ma'nawi siffa ce, amma ba ka ganta ba, ka taɓa ta. Amma shay'ul hissi shine abin da za ka iya gani ko ka taɓa ko ka kalla ko makamancin wannan, ko kuma ka shushume shi. To shi yasa idan an ce ma'anahu, siffofinsa na baɗini, suratu kuma su ne suran su abin nan suransa, wato siffofinsa na zahiri kenan wanda za ka iya gani. Bari'un nasami, annasami jam'u nasma, nasma shine arruhu, wato rai. Wasu na cewa al'insan din gaba ɗaya, mutum din gaba ɗayansa, amma ruhu ake, abin nan rin mutum ake nufi. To Allah ta'ala shine mahalicin rayuka, shine annasam, jam'u nasma. Akwai da a larabci akwai su kalmomin da in ka rage harafi ɗaya sai baka jam'i, in ka ƙara harafi kuma sai baka abu ɗaya. Wannan yana daga ciki. Annasma guda ɗaya, in ka cire ta, annasmatu ne asalinsa, annasmatu. In ka cire ta wajen ka ce annasam, sai zama rayuka da yawa. Kamar attamratu, dibino ɗaya, in ka ce attamru kuma dibine da yawa. Albaqaratu, saniya ƙwaya ɗaya, in ka cire ta wajen ka ce albaqaru, sai baka shanu, shanu da yawa. Al'usratu, family ƙwaya ɗaya, gida guda ɗaya na jama'a, dangi ɗaya kenan, in ka ce al'usar kuma sai baka family da yawa. To wannan yana daga cikin irin waɗannan wato harufa. Habiban na yi bayanin sa a can baya, ma'ana fa'il ne mai ma'anan maf'ul. Habiban, wanda ake so, mahbub, ba wai mai son ba, mahbub, mahbub, abun so. Sun mastafahu, summa sannan bari'un nasami, mahalicin rayuka, istafahu, ya zaɓe shi, habiban, abun so, wato Allah yana son sa. Wannan ya fi ba da mai daraja ɗin fiye da a ce mai son Allah. Don kana son Allah, baka san Allah na son ka ko baya son ka ba. Mun yi wannan bayanin a can baya. Sai ce munazzahun an sharikin fi mahasinuhu fa jawharul husni fihi ghairu munqasimi. Munazzahun, ni ana munazzatun yasa sai ka cire tawun din, munazzahun ne, abun tsarkakewa, daga at-tanzih, wato tsarkakewa. Kuskure ne sa wa'annan ɗigo guda biyun da wanda yake da bugu na gargajiya irin nawa, wato bugun Zaria ake ce masa ko yawa, irin rubutun da aka yi a allo. Munazzahun, abun tsarkakewa ne shi manzala suma, fi mahasinihi, a cikin kyansa, an sharikin, daga abokin tarayya. Wato kyan manzala sama babu mai irinsa, shi kadai ne mai irin wannan kyan, shi kadai. Sai ce fa jauharul husni fihi, jauharin son, wato dungurungun son din, fihi, an ba manzala sa sama, gairu munqasami, ba tare da gairu munqasimi, ba tare da ya rabu ba, ko ka ce munqasami ba tare da an raba ba. Wato shi tun an ba shi dungurungun jauharin kyau, shi ba ribawa aka yi ba. Nan me ake nufi? Yana nufin ya fi Annabi Yusuf kyau, domin hadisi ya inganta a cikin Sahihu Muslim, hadisin Mi'raji. Manzala sa suna da ya je sama ta uku ya kwankwasa, Jibril ya kwankwasa, wane ne? Ni ne. Da kake tare da Muhammadu? An aiko masa ne? Eh. Shikenan sai buɗe. Manzala sama ya ce yana budewa, fa'iza ana bi Yusuf faqad udiya shatar al-husni, sai gani ga Annabi Yusuf an ba shi rabin kyau, shi rabin kyau aka ba shi. Amma duk da haka mata sun yi ta yayyanka hannunsu saboda me? Saboda shi, da suka kalli kyansa kawai. To Annabi Yusuf an ba shi rabi. To manzala sama ya fi Annabi Yusuf kyau, amma me yasa mata ba su yi ta yanka hannunsu ko wuyansu saboda shi ba? Saboda me? Saboda an sa masa kurjini, an lulluɓe kyan da kurjini. Ina za ka iya zura masa ido haka ka kai ta kallonsa? Ba za ka iya ba. Da ka kalle zai ka kau da kanka, akwai kurjini a tare da shi. Amma da haka wakila da wuyansu za su yi ta yankawa, ba hannayensu ba. To wannan kurjini shi lulluɓe kyan manzala sallallahu. Amma dai duk da haka sabai sun san kyansa din, kamar yadda Hassan mai sabi ke cewa abin nan, wa ajmala minka lam tara qattu aini wa afdala minka lan talida nisa. Ban taba ganin kyakkyawan mutum irin ka. Ka duba Laraba inda suke da kyau, amma ce bai taba ganin kyakkyawan mutum irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka a nan ya ce kyan manzon Allah sallallahu Ba a kwatanta shi da kyan wani. Sai ce da'amad da'athu nasara fi nabiyihim wa kun bima shita madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shita min sharafin wansub ila qadrihi ma shita min izami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'ribu anhu natiqun bifami law nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahya ismuhu hina yud'a daris ar-ramami. Yace da'amad da'athu nasara, kabar abin da nasara suke da'awansa fi nabiyihim a cikin annabinsu shine Annabi Isa. Wato ka bar wuce gona da iri wajen yabon manzala sallama, don kar ka je ka fada cikin abin da nasara suka fada wajen wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa, har suka ce masa Allah, suka ce masa dan Allah. Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Saboda Uzairu suka ce Uzairu abin nan, Yahudu suka ce Uzairu dan Allah, Nasara suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Kaga wannan wuce gona da iri ne. Haka nan suka ce ma shi Allah ne gaba ɗaya, kamar da Ubangiji ta ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa thalithu thalatha. Duk wanda ya ce Allah shine Allah na uku ya kafurta. Su ne Nasara suka ce Allah Allah ne, Annabi Isa Allah ne, mamansa ma Allah ce, wato Maryam kenan. To kaga sun wuce, sun ce Annabi Isa abun bauta ne, Allah ne, shine Allah, kuma sun ce shi dan Allah ne. To ka da warwara. To kar ka yi irin wannan, kar ka wuce gona da iri. Wani yana cewa wala tazugh ila millatin nasara aw ma ila da'awa hululin sara. Kar ka karkata zuwa ga addinin nasara, aqidanka ta zama irin na nasara kiristoci masu cewa Allah abuna Nabi Isa dan Allah ne ko Allah ne, ko kuma kai da'awan hululi, wato shine suna cewa Allah yana sauka a jikin mutum, mutum yana iya zama Allah na dan wani lokaci, shine ma'anan hulul. Mutum ya zama Allah yau, gobe kuma shi mutum ne ba Allah bane. Suna da wannan da'awan. Yace to kar ka yi haka. Amma mutanen mu sun shiga cikin wannan abin nan ne, wannan bidiyoyi na nasara. Suna da'awan hululi, mutum zai iya zama Allah, akwai abin da za a bashi ya zama Allah, daga baya sai ya sake dawa mutum. Kuma suna da da'awan ma wanda ya fi na nasaran shine ittihad, wahdatul wujud, cewa kowane abu ma Allah ne kawai. In akwai matsayin da za ka kai kowane abu ya zama me, ya zama Allah. Kamar yadda shugabansu Ibn Arabi mai Fususul Hikam da Alfutuhatul Makkiya yake cewa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fil kana'is. Kace kare Allah ne, alade ma suka ce Allah ne, mai rawa a coci shi ma Allah ne. Wannan musulmi ne fa suke faɗa haka, ko masu da'awan cewa su musulmi ne. Shine akwai abin da za a baka kai to wani wuridi sai ka zama Allah, har ka dawo ka gama kowane abu ma in ka kalle shi kawai shi ma Allah ne kawai, kowane abu. Shi sa an baka wuridi za a leko a ce waye ne, in ka ce Ibrahim ne ya ce da sauransa, ba za a baka abinci ba, sai ka ci gaba. Can ga za a waye ka ce Ibrahim, to da sauranka. Sai dai yunwa ta matsa maka da kishirwa ka fara gani abubuwa suna rabuwa bibbiyu, ka fahimci yadda abun yake, in an leko ka ce Allah ne, duk wanda ya ce waye ka ce Allah, to sai a buɗe ka. Wai komai ya zame maka Allah shine kayi halara kenan. Kaga wannan bidiya ai ta fita nasaran ma. So wannan kuma rashin sanin aqida ne, rashin sanin addini ne. Ce buɗi baki ce komai Allah ne, komi. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Har ma yake cewa wa kullu kalamin fil wujudi kalamuhu sawa'un alaina nasruhu wa nizamu. Yace duk maganar da aka faɗa a duniya ma Allah ne ya faɗe ta, da na waƙe da na zube, in ashar aka yi ma wai Allah ne ya ashar ɗin, in baƙaƙen maganganu Allah ne. Kuma suna da'awan musulunci, su sun kai wani matsayi har mutum kuma zai iya kai matsayin da zai zagi Allah ma, saboda shi ya zo ya wuce Allah ma kawai kenan ko zai zazzagi Allah, shi ba matsala ba ne. Amma kai da kake ƙasa da shi ba kai saka zagi Allah ba, don matsayin ka wai bai kai ba, ka bari matsayin ka kai tukunna. Kaga wannan shaidan ne ya raba mutane da addinin su, suna ganin kuma kamar suna da imani. Shi yasa abubuwan duk suka zama alfahari kawai. Yau dan bidiya in yazo yana magana kan addini, kafin ya fita sai ka ƙirga yabon da yake yi wa kansa yafi abin da yake faɗa din. Karatun yabon kansa din yafi karatunsa, yabon kansu yafi karatu, ko ya yabi kansa, ko ya bi shehinsa, ko ya bi malamansa gaba ɗaya. Duk inda zai yi magana sai aka ji alfahari ne, ni ne wane, mu ne kaza, ai mu ne Qur'ani kam, mu ne Qur'ani, mu ne kaza, shehin mu kaza.
Da an zo sai a koma maganan kuma darajan shehi, ba darajan Allah ba, ba darajan manzo Allah sama, ba darajan addinin ba. Babu tawabu a cikin abun, ba kankan da kai kwata kwata, sai ya nuna cewa shi wani ne. Kuma babu tsoron riya a cikin harkan, ballantana kuma bin abin da shari'a ta ce a yi. To sai ce ka ƙyale wato abin da nasara suke faɗa cikin wato abin da ya shafi annabin su, kai kar kai haka ka wuce gona da iri. Manzon sama ya ce la tuturuni kama atratin nasara almasih ibn maryam, kar ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda nasara suka wuce gona da iri wajen yabon annabi Isa, suka ce masa Allah ko dan Allah. Sai ce walakin ni wa inna ma fa inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni bawa ne, ku ce mini bawan Allah, manzon Allah, shikenan. In kun faɗi haka ma kun yabe ni. To za ka iya karawa ga abin da shari'a ta tabbatar cewa haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu ko siffarsa ne. To amma Busari abun mamaki da wannan maganan ya faɗa kuma a wasu wurare, ce kar kai irin na nasara, amma akwai inda ya faɗa kuma za mu zo kansu. Babi guda ya yi na cewa in ka shiga cikin bala'i ka je ka roƙi manzo Allah sallallahu ya yaye maka. Za mu zo kan babin kuma ba a ne la yustaghasu illa billah, man istaghasa min ghairi Allah faqad ashrak. Duk wanda ya nemi wani ya yaye masa wani bala'i ba Allah ba, wa Allah shirka. Za mu zo kan wajen. To amma na abin da yake cewa wa kun bima shi'ta madhan, ka hukunta abin da ka ga dama madahan wajen yabo fihi dangane da manzo Allah sallama, wa takimi, amma ka kyautata yabon. To a nan ma ya fada da abun ya yawa ko? A ce ka duk abin da ga dama ka faɗa wajen yabon manzo Allah sallallahu ka kyautata shi. To kaga an fada da za a iya fadawa cikin me haramun din, don in an bar kofan a buɗe to za a yabi manzo Allah sallallahu da siffofin Allah, kaga an koma nasara din kenan. A'a, ka yabi manzo Allah sallallahu da abun da ya tabbata a shari'a, kar ka faɗi abun da mai ba shi ba, kar ka faɗi abun da ba haka ba. Abun da ya tabbata manzo Allah sallama ya siffantu da shi na girmansa da darajansa, to ka faɗa. Amma kar ka tsallake abun da ya tabbata a Qur'ani ko hadisan manzo Allah sallallahu ko bayanin da sahabbai suka yi na siffofin manzo Allah sama ko darajansa. Idan kai haka kuma in dai duk abin da kaga dama zaka faɗa, to zaka je ka kai manzo Allah sama matsayin Allah. In kai haka kuma kai shirka. Saboda haka wa kun bima shi ta madhan fihi wa takimi, ka yi hukunci bima shi ta da abin da kaga dama madahan wajen yabo fihi dangane da manzo Allah sama, wa takimi ka kyautata yabon, kaga an buɗe kofan ta yawa. Sai dai wa hukum bima shi ta abin nan, wa hukum bima thabata fi nususi madahan fihi, kai hukunci da duk abin da ya tabbata a nasi na Qur'ani ko hadisi ingantacce wajen yabon manzon Allah sallallahu ka siffanta shi da wannan kai tsaye, babu wani abun tsoro. Amma ka kirkiro wani abu ka faɗa, to akwai abun tsoro a cikin lamarin, akwai abun tsoro. Ai shi yasa Ubangiji ta ya ce wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Wai wasu yabe ka da abun da baka siffantu da shi ba, shi sa ka siffanta su da batattu. Manzo Allah ya ce asu turaba fi wujuhil maddahin, idan mutum zai yana yabon ka, ka ɗauki ƙasa sai ka watsa masa a fiska. Malamai suka ce idan yana yabon ka da abun da baka siffantu da shi ba, amma abun da ka siffantu da shi ne, ai an yabi manzo Allah ya sama a gabansa bai watsa ƙasan ba. To duk wanda zai siffanta ka da abun da baka siffantu da shi ba, yana son ya kai ka ya baro ka ne, ɗauki ƙasa ka watsa masa, gobe bare sake ba. To kuma ya za ya ce ka faɗi abun da ka ga dama. Sai ce wansub ila zatihi ma shita min sharafin, wansub ila qadrihi ma shita min izami. Yace wansub, ka danganta ma shita abun da kaga dama min sharafin na ɗaukaka, ila zatihi zuwa ga zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya tabbata a sunna, in ya tabbata a Qur'ani ko hadisi cewa siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga in kace masa mahalicci, kaga Allah ta'ala shine mahalicci, ko kace masa abun bauta, ko shine mai yayi bala'i, ko shine mai ba da arziki ko da, kaga wannan siffofi na Ubangiji. In kaga dama zaka iya faɗa hakan, amma kai kuskure. Saboda haka ba duk abin da kaga dama zaka faɗa ba, abin da ya tabbata a sunna. Akwai ɗaukakan da ta Allah ne subhanahu wataala shi kadai. In ka ga dama ka faɗan ma, to ka sani kana cikin hadari, ka faɗi abin da ya saba wa shari'a ne. Sai ce wansub, ka danganta ma shi ta abin da ka ga dama min izami na girma ila qadrihi zuwa ga darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka girmama darajansa yadda kake so.
Kaga nan ma an buɗe ƙofan ta yi me? Ta yi faɗi da yawa. Ka bashi girma irin wanda Allah ta'ala ya bashi, wanda ya tabbata a Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi, don kar ka je kuma ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba manzo Allah sallallahu alaihi, don Allah ta'ala yana sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fi kowa kololuwa ta daraja shine Ubangiji subhanahu wataala. Akwai siffofin da babu wani mahaluki da zai siffantu da sunan Allah ta'ala. To sai kuma ka zo ka siffanta manzo Allah sallallahu da siffofinsa irin na ɗan adam, ba irin na mahalicci ba, irin na abun halitta wanda suka tabbata, wanda su din kuma sun ɗara ne, sun ɗara na wasu daga cikin mutane. Na manzala sama ya ɗara na sauran mutane, amma bai kai na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai ce fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuridu anhu natiqun bi fami. Fa inna fadla rasulillahi, Bukhari ya ce domin falalan manzala sama laysa lahu haddun, bai da iyaka. Fa yuridu anhu natiqun, fa yuridu natiqun, ballantana wani mai magana bi fami da baki, fa yuridu yayi bayani anhu dangane da darajar manzala sallallahu. Yace darajojin manzala sallallahu ba su da iyaka, ballantana a ce wani mai magana da baki zai iya faɗan darajojin manzon Allah ko iyakan darajojin manzon Allah sallallahu. A nan idan yana nufin darajojin manzon sallallahu ba su da iyaka wanda mu muka sani, wannan haka maganan take. Don ba mu san iyakan darajojin manzo Allah sallallahu alaihi, amma mun san darajojin da bai kamata a danganta masa ba, wannan kuma na Allah ne. Amma yana nufin ba su da iyaka kwata-kwata, wannan kuma ba haka ba ne, suna da iyaka. Allah ta'ala ya san iyakan darajojin, in mu ilimin mu bai kai ba. Sannan kuma darajojin su ba za su haura su kai na Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba, suna ƙasa da na Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka darajojin manzala sallallahu ba su da iyaka, iyakar da mu muka sani. Sai dai Allah ta'ala shine kawai ya san iyakar darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mun san kuma darajarsa tana ƙasa da ta Allah subhanahu wataala, darajar Allah tana sama da tasa. Kuma mun sani cewa bai halatta a siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffofin Allah, saboda Allah ta'ala ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, babu wani abu irin Allah. To ba za a ɗauki siffofin Allah a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu da gangan suke yin hakan domin su ba wa shehunensu da waliyansu siffofin Allah, sai su fara da manzo Allah sallallahu alaihi, a gaya maka shine mai kaza, shine mai kaza, kila zaka fi yadda. To idan ka yadda ka yi imani da wannan, to sai a ɗauko shi kuma wancan malamin ko wannan shehin ko waliyin, sai a bashi irin wannan siffofin, sai ka shiga. To daga nan kuma sai a fifita shi akan manzo Allah sallallahu alaihi, in ka ƙara shiga kuma sai a fifita shi akan Allah, a zo a ce maka ma shine Allah ma subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya. Wanda mun sani, kowa da kowa sani irin abubuwan da suke faɗa. Sai ce launa sabar qadrahu ayatuhu izaman ahayasmuhu hina yud'a darisar rimami. Yace launa sabat ayatuhu, da ce ayoyinsa sun dace da qadarahu darajansa, izaman wajen girma, wato mu'jizozin manzo Allah sama da sun dace da irin girman manzo Allah sama, sun bayyana haƙiƙanin darajansa. Yace a hayasmuhu, da sunansa sai ya raya darisar rimami, diddigaggun ƙashi na mamace, hina yudu'a yayin da ake kiransa. Wato da a ce mu'jizozinsa sun bayyanar da haƙiƙanin darajar manzo Allah sallama, da sai zama in ka kira sunan manzo Allah kawai mace ce sai ya tashi. Kana faɗan Muhammadu Rasulullah kawai sai mace ce ya tashi. Wannan wallahu alam, wani abu ne na gaibu. Shin haka za ta kasance ko ba ta kasance, wallahu alam. Amma Allah ta'ala dai shine mai rayawa, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai kashewa. Shi yasa Annabi Isa da Allah ba shi mu'jizan raya matattu, to idan ya zo kabarin ko kan mamacin zai ce qum bi iznillah, tashi da izinin Allah. Shikenan sai Allah ya tashe shi, sai Allah ne yake tasansa, ba Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba. To amma wasu wanda ba su fahimci aqida ba suka ce wai Abdulkadir Aljilani Aljiyali wata ran yayi muƙabala da wani Kirista, sai shi Kirista yake cewa annabinmu ya fi naku. Shi kuma Abdulkadir, Shek Abdulkadir ya ce a'a, annabinmu dai ya fi naku. Sai ya ce to ai mu annabinmu yana raya macece, ko kuma annabinku bai taɓa raya macece ba. Wato Annabi Isa yana raya macece, Annabi Muhammad sallallahu alaihi bai taɓa raya macece ba. Kaga sai ya ce to kun ga annabinmu ya fi naku kenan. Sai ya ce to shikenan, ni ba annabi ba ne, amma ni ɗaya ne daga cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi. Wani macece kake son a raya maka? Zan gwada maka. Wai sai aka kawo wani gawa, Shikenan sai ce to annabin ku ya yake faɗa in zai raya mace ce? Yace yana cewa qum bi iznillah, tashi da izinin Allah. Yace haka yake faɗa? Sai ce to ni da izini na zan ce. Sai ce mace can qum bi izini, tashi da izini na kawai, sai tashi ya zama rayayye. To kaga daga ji wannan ka san tatsuniya ne. Ai Allah ta'ala ba tsoron mutum zai yi ba, ka ɗauki haƙƙinsa ka ɗauka ba ganka kuma ya tayar maka da macece. To wannan kuma ma kwata-kwata bai faru da Sidi Abdulkadir ba. Don Abdulkadir Aljeli ba ɗan bidiya ba ne, malamin sunna ne, malami ne wanda su Shekul Islam Taimiyya sun yabe shi, babban malami ne daga cikin malamai magabata. Wannan bidiyoyin duk ana danganta masa su ne, amma bai san su ba kuma baya yin su. To saboda haka Ubangiji ta'ala shine mai raya macece. Sai ce lan yamta abuna darisa shine diddigagge ko? To arrimami kasusuwa ake nufi, amma kasusuwan ma diddigaggu su ne rimam. To sai aka sa daris, daris abun da ya tsufa shine ake cewa daris. To saboda haka tsofaffin diddigaggun ƙashi da sai su rayu idan an kira sunansa, wanda yake nufi kenan. Sai ce lan yamtahinna bima ta'yal uqulu bihi hirsan alaina falan nartab walan nahimi. Lam yamtahinna, magana su sa bai jarrabe mu ba bima ta'yal uqulu bihi, da abun da hankula suke gajiyawa da shi. Wato bai zo mana da wani abu na shari'a wanda hankalinmu ya kasa fahimta ba, wannan haka yake. Hirsan alaina, saboda son mu da yake yi, hirsan kwaɗayi yana nufin so, hirsan alaina saboda son mu da yake yi, bai zo mana da wani abu na shari'a wanda ya gajiyar da hankalinmu muka kasa ganewa ba. Sai ce falan nartab, saboda haka ba mu yi kokonto ba wajen ingancin abin da manzala sama ya zo da shi ba. Walam nahimi, ko ba mu ɗimauce ba muka kasa fahimtar ma'anar shari'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ce mai kyau. Wato babu wani abu da shari'a ta zo da shi wanda hankali ba zai iya fahimtarsa ba, babu shi. A ce wai yayi karo da hankali gaba ɗaya, ba ta zo da shi ba. Shari'a ba ta zo bi ma ta'ayal uqulu bihi ba. Amma zance na gaskiya, akwai wasu matsaloli na shari'a wanda idan mutum iliminsa kaɗan ne, idan ya karanta su zai ɗan shiga ruɗu, zai ɗan shiga ruɗu, sannan daga bayan an fahimtar da shi sai ya dawo daga wannan ruɗun. Mun fahimci wannan? Wato a nan ya ce lan nartab wa lan nahimi, ba mu yi shakka ba, ba mu ɗimauce ba, a dunkule haka ne, ba mu yi shakka ba, mun yi imani da duk abin da manzo Allah ya zo da shi. Sannan walan nahimi, ba mu ruɗe ba kuma muka kasa fahimta. Amma an zo ɗaiɗaikun abubuwan kuma, to idan ilimin ka bai kai ba aka gaya maka wani abu, sai ka ji hankalinka ba zai iya ɗauka ba, hankalinka ba zai, sai an maka bayani, sai ka tambayi malamai sun maka bayani. Shi yasa wannan Abdullahi bin Mas'ud ya ce haddisu nasa bi qadri uqulihim aturiduna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. Ku ba mutane labari da abin da ku ba mutane ilimi gurgudun yadda hankalinsu zai ɗauka. Kuna son a ƙaryata Allah da manzon Allah ne? In ka ba mutum ilimin da ya fi kwakwalwansa zai iya ƙaryata Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kana ba da karatu sai kaga su waye a gaban ka, ɗaliban ilimi ne, malamai ne, jahilai ne. In jahili ne gaba ɗaya akwai abin da ba za ka gaya masa ba, in wanda bai san ma inda ilimi ya dosa ba kwata-kwata, hankali sa bai ɗauka ba, sai dai a hankali hankali har ka kai shi wannan. To amma wannan kuma ba yana nuna cewa akwai wani abu da za a ɓoye a shari'a ba, babu shi. Duk abin da ya wajaba a bayyana dole a bayyana shi. In ka ga mutum yana da wata aƙida yana ta ɓoye-ɓoye baya son a sani, to munafurci ne, ba aƙida ba ne, ɓata ne. Amma in abu na shari'a ne tallensa ake yi. Idan kwakwalwanka bata ɗauka ba, ka zo a ƙara maka bayani, shikenan sai a saita maka kwakwalwanka, sai ka ga ta ɗauki wannan abu, ka fahimce shi. Amma akwai abin da da farko sai ka ji kamar baka gamsu ba, daga baya kuma sai ka ji me? Sai ka ji ka gamsu. Yanzu aƙidan Ubangiji ta'ala yana sama, idan an dasa mutum Allah ta'ala yana ko ina, farkon ya ji wannan aƙidan sai ya ji wani iri. Ni na sani akwai mutumin da na taɓa ce masa Ubangiji ta'ala yana sama a Kano. Na ce masa Allah ta'ala yana sama saboda dalilai, ya ce wallahi ba zan iya zama a wannan wurin ba, ni gani nake kamar sama za ta faɗo a kanmu. Wallahi ce ina gani sama za ta faɗo, sai tashi ya tafi kawai. Kuma ɗalibin ilimi ne, amma daga baya ya fahimta, har shi ya yana gaya min ai dage akan magana aqidan nan, a dage akan duk Allah mana bayani akan aqidan nan, mu muna son maganan aqida. To yanzu ya riga ya me ya saitu, kwakwalwarsa za ta iya ɗaukan wannan abu.
Saboda haka da farko wani abu an gaya maka sai ka ji kai shakka, sai ka ji ka dan ɗimauce, amma aka maka bayani da dalilai kuma na Qur'ani da hadisi da hankali, sai ka ji hankalinka ya kama abun, a sai abun ba haka yake, daɗi ne kake cikin ɗimuwa ba yanzu ba. Sai ka ji ko ba abun da kake so ma irin wannan bayani ne. To wannan shine abun da ake nufi. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya yi wa yan bid'a raddi da yawa, domin su a wurinsu hankali yana karo da hadisi, hankali yana karo da Qur'ani, hankali da Qur'ani sukan yi karo. Wato Allah ta'ala ya faɗi abu, maza Allah ya faɗi abu, sai hankali ya ji sam abin bai masa ba. To idan suka yi karon kuma, to sai ka kaddamar da na hankalin naka, abin da hankalin kan ya baka, ka bar Qur'ani, ka bar hadisi. Haka su yan bid'a suke. Me dalilin su? Shine ai da hankalin ne ka gane ayar ko hadisin. Inda ba hankalin, kai mahaukaci ne, zaka gane aya ko hadisi? To tunda aya da hadisi suka yi maka karo da hankalinka, kawai ka ajiye aya da hadisi, ka aiki da hankalinka kawai. Wannan shine aqidar su. Shi za ga za su bar Qur'ani, su bar hadisi, sai su yi aiki da hankalinsu kawai. To shi ne Shekul Islam Ibn Taymiyya wallafa littafi guda mai mujalladi 11, ya sa masa suna Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naql, tun kuɗe karon hankali da ilimi, wato nasi na Qur'ani ko hadisi. Ma'anansa la ta'arudha bainal aqli wan naql, babu karo tsakanin Qur'ani da hadisi da hankali. A ce ga Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce, kuma zai karo da hankali, babu wannan. Wato ya kasa hankali ya kasa fahimtarsa, a yi sama da ƙasa, duk yadda za a ce hankali bai fahimce shi ba, babu wannan. In kuma kaga bai fahimta ba, to ɗayan biyu ne. Shekul Islam Ibn Taymiyyah sai ƙara bayani, ya ce annasu sahihu la yu'aridu al-aqla sariha, haka nan al-aqlu sarihu la yu'aridu an-nass sahiha, la ta'arud bayna al-aqli sarihi wa an-naqli sahih. Wato hankali lafiyayye wanda babu jinnu jinnu a jikin mutum ko hauka hauka, hankali sosai, babu irin wauta wauta, to baya karo da nassi ingantacce. In ka ga hankali ya ƙi ya ɗauki nassi, to ɗayan biyu ne. Idan hankalin mai kyau ne, bai da matsala, to nassin da'ifi ne. In ka duba za ga hadisin bai inganta ba, bai inganta ba ne, ƙarya aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa hankali lafiyayye bai ɗauke shi ba. In kuma nassin ingantacce ne, Qur'ani ne ko hadisai ingantattu, sai yayi karo da hankali, hankali ya ji ba zai iya ɗaukan wannan abun ba, to hankalin ne marar kyau, hankalin da'ifi ne, ba hankali ne lafiyayye mai kyau ba, shi yasa yayi karo da me, da ainihin nafsi. Amma a ce hankalin bai da matsala kuma nassin sahihi ne, babu karo har abada, babu maganan karo. Idan baka sani ba, ka je ka tambayi malamai. Duk abin da kaga karo ne, hankalinka bai ɗauke shi ba, ka zo a fahimtar da kai, malamai za su fahimtar da kai. Fasalu ala zikiri in kuntum la ta'lamun. Wannan shine ka'ida. To amma yan bidiya ba su gane wannan ba, suka je kawai duk abin da ya saba hankalin mutum shikenan sai me, sai je ya bar nasi yayi. Su sun ɗauka addini ra'ayi ne. Sai na yana cewa law kana ad-dinu bir ra'ayi lakana asfal al-khuffayn awla bil mashi min a'lahu, wa laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yamsahu ala zahiri kuffaihi. Yace da addini ra'ayi ne, da hankali yake addini, da in zaka shafi kuffin ka in ka zo alwala, kasan ya kamata ka shafa ba sama ba, domin kasan ne yake taba kasa ko saman kuma ba wani abin da yake taba. Yace amma na ga manzon Allah saman kawai yake shafa haka, kasan kuma a bashi da dottin sa aje ayi sallah a haka. To kaga shari'a ake bi. In ma hankalin ka ya karo da nasi, dole ne ka bi nasi kawai, babu yanda ka iya. Ubangiji ta lashe zo da wannan addini, kuma ba hankali ne ya kawo addini ba. Inda a ce hankali ne yake fahimtar addini, da bara a aiko annabawa ba kwata kwata, ba za a saukar da littattafai ba, kowa sai amfani da hankalinsa sai ya gane. Amma ba haka ba ne, Qur'ani ne da hadisi kamar yadda annabawa suka zo da shi. Sai ce ayal wara fahmu ma'anahu falaysa yura lil qurbi wal budi fihi ghayra munfahimi. Ayal wara fahmu ma'anahu, fahimtan siffofin manzala sallallahu alaihi wasallam, abinda Allah ta'ala yake bance shi na ilimi da wasu siffofi na sirri, yace ayal wara ya gajiyar da talikai, wato ya gajiyar da mutane, wato ka fahimci hakikanin siffofinsa manzala sallallahu alaihi wasallam ba za ka iya ba. Falaysa yura, ba a ganinsa, lil qurbi a kusa, wal budi da nisa, Fihi, dangane da halayensa ko siffofinsa, gaira munfahimi, sai dai kawai a ce shi mai girma ne. Wato sai dai a ce mai girma ne. Iya abin da za ka yi, ko kana kusa ko kana nesa, za ka ce manzala sa sama babban mutum ne, mai daraja ne. Amma ka kwalkwale gaba ɗaya siffofinsa ka iya faɗansu da darajojinsa, ba za ka iya ba. Amma dai ba ka danganta masa abin da kuma ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sahabbai ne suka faɗa ya siffantu da wannan ba. Ba za ka kirkiri ne abu ka faɗa ba. Sai ce ka shamsi tazharu lil ainaini min bu'din saghiratan wa takillu tarfa min amami. Wa kayfa yudriku fi dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallu anhu bil hulumi, famablagu al ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Yace ka shamsi, manzala ta sama kamar rana yake, tazharu lil ainaini min budin, rana tana bayyana daga idanu, min budin, daga nesa zaka iya hango ta, kuma zaka ganta saghiratan, yar karama, amma wata killu tarfa, sai ta dakushe maka ido, min amami, daga kusa. In kana kusa abin nan kana kallo rana, zaka ga idon ka ya wani iri, dole ka saukar da me, ka saukar da ganinka. To ana abu biyu ne ya siffanta mazala su suna da ɗaukaka kamar rana, kamar rana. Dama kuma haka Larabawa suke yi, tashbihi ne ko kuma majazi. Wato su ce abin nan kamar Nabigatu Zubiyan yana yabon Nu'man, sarki khalifa ne, yana cewa ka annaka shamsun wal muluku kawakibu idza tala lam yabdu minhunna kawkabun. Wato kai kamar rana kake, sauran sarakuna kuma kamar taurari. In rana ta fito ai ba za ka ga tauraro ya haske ba. To saboda haka manzala sama kamar rana yake wajen ɗaukaka. Ana siffanta abu da rana wajen ɗaukakansa ko wajen haskensa. An taka shamsi fi diya'i wa in jawasa iwana fil uluwi makani. Wato an taka shamsi fi diya'i, kamar rana kake wajen haske, haka na wurin ɗaukaka ma ana siffanta ainihi wato ainihin rana. An taka shamsi fi diya'i wa in jawasa kiwana fil uluwi makani. To sai ce wa takillu tarfi min amami, shine siffa na biyu. Wato rana tana da haske, kuma daga nesa in kana kallon ta tana nesa da kai zaka ɗauka ƙarama ne, amma da za ta matso kusa da kai fa ba za ka iya kallon ta ba. Da ka yi haka sai ka ji wani sai ka ji hasken ya maka yawa. To sannan kana ganin ta karamar, kuma in ka kalle ta sai ta dakusar maka da idonka, dole ka sauke idonka, ba za ka iya ɗagawa ka zura wa rana ido kai ta zura mata ba. Yace to haka manzo Allah sallallahu alaihi yake, babban mutum ne, kana ganin sa daga nesa kaman ƙarami, amma babba ne, kamar rana ne. In ya matso kusa da kai sai ka gan shi babba, kuma ba za ka iya zura masa ido ba, dole ka saukar da idonka ƙasa, kamar yadda in ka kalli rana dole idonka ya ƙasa, in ba haka ba idonka zai dakushe. To haka manzo Allah sallallahu yana da kwarjinin da ba za ka iya zura masa ido kai ta kallon sa haka ba, dole ka saukar da kanka. Ai ko mutum ne kake jin nauyin sa, da kuma da ido sai ka ji ka saukar da me, ka saukar da kanka, balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu qaumun tasallaw anhu bil hulumi. Yace wa kaifa yudriku fi dunya, fa kaifa yudriku ya fa kaifa qaumun, ya za a yi mutane niyamun masu bacci tasallau anhu, wanda suka suncu daga manzala su, ma'ana suka rabu da shi, bil hulumi, a mafarki, yudriku, da su riski haqiqatahu, haqiqanin manzala sa suma, fi duniya, a nan duniya. Wato ta ya za a yi wanda suka zauna da shi nan fa kamar a mafarki suka zauna da shi, sun yi sabon manzala sa sallama kamar mafarki ne. To ta ya za a yi su iya sanin haƙiƙanin siffofin manzo Allah sallallahu alaihi, haƙiƙanin darajojinsa, haƙiƙanin abin da Allah ta'ala ya keɓance shi da shi na darajoji? Yana da wuya, sai dai su san abin da suka sani. Shine ma'anan magana. Wato ganin sa da suka yi kamar a mafarki suka gan shi, sun gan shi ne a mafarki, shikenan sai suka farka. In ka ga abu a mafarki kuma ka farka, sai ka kasa ma wani abun yadda zaka kwatanta shi, ko ka kwatanta shi ba haƙiƙaninsa ba. To ya siffanta zaman da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su sahabbansa, kamar zama ne na mafarki, ina za su iya faɗan haƙiƙanin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Alhulum shine mafarki. Yace fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Wa mablagul fa mablagul ilmi, kai abin da yake kai matuƙa ko gaya na ilimi, fihi, dangane da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu basharun, cewa mutum ne shi. Wannan magana ne mai kyau. Mutum ne, ba Allah ba ne, kuma ba mala'ika ba ne, ba kuma aljani ba ne, don in kai haka ma ka rage masa daraja. Saboda haka mutum ne, darajansa bata kai ta Ubangiji ta'ala ba, kuma ta ɗara ta mala'iku da aljani da sauran halittan Allah gaba ɗaya.
Sannan wa annahu khairu khalqillahi kullihim kullihim, kuma manzala sama shine fiyayyen halittan Allah kullihim gaba ɗayan su. Cewa manzala sama basharun mutum ne, wannan ya tabbata a Qur'ani: qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Allah ta'ala ce ka gaya musu ni mutum ne irin ku, ana mini wahayi. Kuma haka manzala sallama da ya rafkanuwa a sallah ba su tina masa ba, yace inna ma ana basharun ansa fa idza nasitu fadhakkiruni, ni mutum ne ina mantuwa, in na manta ku tina mini, ku tina mini. Haka nan hadisin la tuduruni kama ataratin nasara fa inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Shi bawan Allah ne, ba Allah bane. To amma yan bidi'a mutum sai ya rufe idonsa, sai ce wai shi ba zai ce wa manzon Allah mutum bane. A Zariya wasu naji suna ta musu, suna ta musu, wai manzon Allah ba mutum bane. Wanda ya ce ba mutum bane, wanda ya ce mutum ne, ɗayan kuma ya ce a'a, ni ba zan ce mutum bane, ba zan ce ba mutum bane. Wai shi ya tsaya a tsaka tsaki. Abin mamaki malam, ta gangan ne ko a'a kawai an ruɗa kwakwalwar mutum ne, an sa masa wani tunani daban. Bayan Qur'ani ya ce mutum ne, Allah ta'ala shi halitta shi ya ce mutum ne, shi wa manzala sama ya san kansa, ya fi ka sanin kansa, ya ce mutum ne, duk sahabbansa sun ce mutum ne, kai kuma ka zo ka ce ba mutum bane. To me ne shi? In ka ce shi Allah ne, ka fita daga musulunci. In ka ce shi mala'ika ne, ka rage masa daraja. Idan ka ce shi aljani ne, ka wulakanta shi, don mutum ya fi aljani daraja. To ya za ka ce mutum ne amma ya fi sauran mutane daraja? Wannan ita ce aƙida. Shi yasa Allah ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Kaga shi yana masa wahayi, kai kuma ba a maka. Ko ana maka ma, in kai annabi ne, wahayin ba irin na manzon Allah sallallahu na manzon Allah ya ɗara naka. Shikenan, mutum ne amma ya fi sauran mutane daraja. Wannan shine abin da Qur'ani da hadisai za su tabbatar. Amma zo a sa maka wani ra'ayi daban, wai kar ka ce manzon Allah mutum ne, to me zaka ce? Wannan kuma rudun shaitan ne kawai. Sannan ya ce wa annahu khairu khalqillahi kullihim, manzon Allah shine fiyayyen halittan Allah, wato gaba ɗayan su babu wani wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja, kamar da ya tabbata hadisi ingantacce, hadisin Muslim, hadisin shafa'a, yace ana sayyidu waladi adama yawm al-qiyama wa ana awwalu man yunshaqqu anhu al-qabru wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa. Ni ne ainihin shugaban yan adam gaba ɗaya ranar alkiyama, ni ne farkon wanda za a tsaga kabarinsa in fita, ni ne farkon mai neman ceto, ni ne farkon wanda za a bawa ceto, sallallahu alaihi wasallam. Ko da haka in mun lura da ashafa'atul kubra, babban dalili ne na cewa manzala sama ya fi sauran halitta. Ceto ne wanda babu mai yinsa, duk annabawa na za a nemi su yi amma su kasa, ba za su iya yi ba. Annabi Adam, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, ulul azmi, manyan manzanni, amma duk ba za su iya ba, sai an zo wajen manzala sama, shi zai iya ceton mutane gaba ɗaya farfajiyar kiyama a yi hisabi. Kaga ya fi sauran mutane gaba ɗaya kenan. Sannan haka nan a cikin hadisi ingantacce wanda Tirmidhi rawaito, manzala sai sama ya ce wa ma min nabiyyin yawma idhin illa wa huwa tata liwa'i, wa ma min nabiyyin yawma idhin Adamu wa man siwahu illa wa huwa tata liwa'i. Kowane annabi ranar alkiyama, da annabi Adam da dukkan sauran annaba da suka zo bayansa, suna ƙarƙashin tutana, inji manzala sassama. To kaga yafi, tun da yafi sauran annabawa kuma, to yafi sauran mutane gaba ɗaya, sannan yafi sauran halitta kuma gaba ɗaya, saboda manzala sama shine fiyayyen halitta. To wannan kawai ya isa, mutum ne amma ya fi sauran halittun Allah subhanahu wa ta'ala daraja. Allah ya sa mu gane, Allah ya kara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.